Hamda, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa, sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, mun dakata ne da inda jin hayaniya cikin gidan ya sa Na'ima miƙewa ta fito da sauri don ganin abin da ke faruwa, tana son sako kanta waje kenan. Sai a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan nake karanto muku shi. Sannan kuma goron sallah ne ga mutanen jama'ar jihar Sokoto, Najeriya. Saboda haka a jihar Sokoto gani a gare ku, kai tsaye mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba ko? Sai ji ta yi gaban ƙirjinta ya yi wani irin bugawa hakan kawai. Da mamaki take kallon Yasalin da ke tsaye a gefen Hamda, mami na riƙe da hannuwa tana yi mata wani irin magana. Ya zuba mata idanuwa yana binta da wani irin kallo na musamman, ita kuma ma ta maƙe kafaɗa tare da cuno baki gaba. Ga baki ɗayan su dariya suka saka mata, gogon ne kawai da ya yi murmushi har ma sai da ma jerarun fararen haƙoransa nan suka bayyana. Yayin da fuskarsa ke bayyana zallar annurin da nan take cikin zuciyarsa. Cikin tsananin yanda ta ji zuciyarta na ci gaba da wani irin bugawa a cikin jin wani irin baƙin ciki, ganin yadda gaba ɗaya hankalinsa na kanta, wani irin muguwar tsanar Hamda ne ya ƙara dabaibaye zuciyarta. Ko jiya sai da ta kira shi take tambayarsa yaushe zai dawo, ya ce mata babu rana, sai kuma yau gashi ya dawo da dawowarsa ma da ta gan shi ganinsa da Hamda, don idanuwanta ya gama rufewa ba ta ganin kowa a gun sai shi da ita, da kuma kallon da yake aika mata. Da sauri cikin razana ta taho ta ɗaga wayar da ke riƙe a hannuwanta, jin yana tsuwa, ganin ƙawar Raliya ce ke kiran nata yasa ta komawa da baya-baya cikin falonta tare da ɗaga kiran ta ce, "Hello Raliya, hello." Daga cikin wayar Raliya ta ce, "Na'am, kina ina ne? Kin san me ke faruwa ma kuwa?" Na'ima ta ce, "Gani nan ina nan kan bakin gani. Gani nan ina nan ina bakin gani. Wannan yarinyar in ba mutuwa ta yi ba wallahi ba zan huta ba." Raliya ta ce, "Au, ashe dai ma kin sani, me din?" Na'ima ta faɗa kana ta ci gaba da faɗin. Ina zaune na jiyo hayaniya na fito sai ganin Salim na yi da ɗan gidansu har da ƴan gidansu har da ma uwarsa da wannan kinibibiyar jarababbiyar annobar yarinyar. Dan renin wayo jiya fa mun yi waya da shi fa yi min wai bai san ma ranar dawowarsa ba, sai gashi yau ya dawo kuma ma na gansu tare. Da sauri Raliya ta ce, "Ganin su kaɗai kika yi, baki ma san ma me ke faruwa ba. Yanzu haka ina Alheri Hospital. Kin san a nan ne yake yin implant, a nan ne nake implant ɗina. Kuma ma time ɗin dawowa na asibitin kenan, time ɗin dawowa kenan. Ina zuwa na ga Salim ɗin da 'yan gidansu suna fita daga asibiti kafin ma na fita a mota har ma sun fita. Ina shiga ciki na ga Dr. Faruk mijin ƙanwarsa Salim. Mijin ƙanwar Salim ɗin da Sakina Salis, kin san a asibitin take aiki ko? Yana gaba tana bin shi a baya riƙe da fayis a hannunta. Da ta ganni shine ta tsaya, shine nake mata tsiya ganin inda take bin shi da sauri sauri, shine tace min wai ai matar abun nan ne Abdallah Idris Abdallah aka kawo ta jiya, yau kuma ma aka sallame ta, fayis ɗinta ne a hannunta za ta kai ofis na ogansu, shine ya ce a je a ajiye a can. Saboda ba inda ake ajiye na kowa za a ajiye nata ba. Wani numfashin bakin ciki da tashin hankali Na'ima ta ja sai ta ji kamar ma ta je yanzu ta shaƙe ta kawai ta mutu. Raliya ta ce gaba ta ci gaba da faɗin. To da na ga dai ma abin da ya kawo ni har ma zan fita, sai da na gama abin da ya kawo ni har ma zai fita, sai kuma na bi gurin Sakina ɗin. Cikin dabara na tambaye ta in dai ba za ta inda ma ba za ta gane ko akwai wani abu ba ne. Nan take take faɗa min ai an shigo da ita a asibitin jiya a sume, gwajin farko aka gano ciki ne da ita. A take a gun Famsek Abdallah Idris Abdallah yayi wa Dr. Faruk ɗin kyautar miliyan 2. Cikin murna take faɗin min, don ita ma Dr. Faruk ɗin kyautar naira 200,000 bata da gidanki. Na yi niyyar zuwa na faɗa da gidanki, na yi niyyar zuwa na faɗa miki, amma wannan mummunan labarin na ji kafin ma na iso ma ɓata lokaci ne. Wallahi ƙawata, wagga batu ya jijjiga ni ba kaɗan ba.
Tun kan Raliya ta ƙarasa maganar, Na'ima da tuni jikinta ya kama tsuma, wani irin muguwar gumi ne ta karyo mata. Cikin masifar tashi hankali ta mulmulo wani babban ashar ta auna tare da faɗin, "Ciki, ciki, ciki take da shi, cikin ma na Salim, kutumar uban can, wallahi ƙarya kike Hamda, baki isa ki haifi ɗa a cikin gidan nan ba, har ma in dai ina numfashi sai na nuna miki ƙasa kasa gazawar ki, sai na shayar da ke fiya-fiya da kika cusa min, wallahi sai na shayar da ke azaban bakin cikin da kika cusa mini, baki saki haife da a cikin gidan nan ba, da ni kike zancen ciki, wallahi ƙarya kike yi." Wurgi da waya ta yi ta kama kai ta kawo ta dawo cikin falo, ta rasa ma me za ta yi guda ɗaya saboda tsabar tashin hankali. Jin ƙarar buɗe ƙofa na gefen side ɗin Hamda da ke tana nan a cikin babban falo ya sa ta yin wani irin juyi don bata ce Hamdan ne ma ke ƙoƙarin shigowa cikin falon nan ba. Ta shaƙe wayarta kawai sai ta kai ta lahira. Ya Salim ne ya fito daga cikin side ɗinta da ta ƙofar da ke nan cikin babban falo ɗin. Waya ce kare a kunnen sai yana magana cikin sakin fuska yake faɗin, "Jikinta dai da sauƙi sosai, ɗazun aka sallame mu. A babu wata matsala fa, da ita da baby ɗin suna cikin ƙoshin lafiya sosai yanzu kan ma to. Alhamdulillah, hato. To ya karatu?" Daga cikin wayar Mas'ud da ke jin kansa cikin wani irin muguwar farin ciki, har ma yake ji ina ma yanzu ya gan shi a Najeriya, cikin matuƙar murna ya ce, "Alhamdulillah, ai ina ga a satin nan ma zan zo a yi rainon bebin nan da ni. Bari ma yanzu na shiga kasuwa na yi ma bebi tsaraba." "A'a, kada ka zo, ka bari kusa ku sami hutu tukunna." Ya Salim ya faɗa fuskarsa ɗauke da annuri. Wani irin daskarewa Na'ima ta yi tana bin sa da idanuwa har ya shiga korido ɗin da zai sada shi da side ɗinsa. Wato ma bai ma san tana gurin ba, don ko inda take ma bai kalla ba. Hankalinsa gaba ɗaya ya maida ne kan maganar da yake, wanda ma daga ganin yanayinsa ka san yana cikin zallar farin ciki da jin daɗi. Nan hankalinta ya tsananta tashi, sai take jin tashin hankalin da take jin kanta ciki yanzu ya ninninka wanda take ji ɗazun sau dubu. Cikin cushewar ƙwaƙwalwa ta da ya cushe a lokaci guda, ta ɗaura hannuwa a ka ta nufi ɗakinta tana faɗin, "Boka, ya za ka yi min haka? Ya za ka bari yarinyar nan ta samu ciki bayan ga inda muka yi da kai? Ya za ka bari ta samu ciki? Ai bai kamata ka bar ta ciki ya zauna a jikinta ba. Yadda jinin na yake zuba haka cikin ya kamata ya bi cikin jinin ya taho ya zube." Har yamma muna tare da su mami, inda su Anti Jalila suka share wa inna aikin da wancan zuwan ta ta samu, don ta ce ba za ta koma ba har sai ita ce za ta zauna ta kula da ita sosai. Sai a lokacin mazajensu suka zo suka kwashe su bayan salar magariba, kuma ya Salim ya mai da mami gida. Zaune nake a gaban miro ɗaure da tawul, sai mulke jikina da turaruka nake, don har yau ban fasa jin jikina na yi min wani irin wani warin magani magani ba. Sai dai duk tulin mulke mulken nan da nake bai sa ma na daina ji ba. Fuska na na kwaɓe kamar ma na sa kuka haka nake ji, don har a cikin wuyana nake jin warin maganin, sai kuma na riƙa jin zuciyata na son tashi. Ya turo ƙofar da sallama ɗauke a bakinsa. Tsayuwa ya yi daga bakin ƙofar, daga cikin miro ina hango shi, yayin da shi ma yake iya kallo na daga inda yake tsaye ta cikin miro. Wani irin kallo yake bi na da shi na musamman, ni ko ɓata fuska na ne kamar ma zan fashe masa da kuka. A sannu ya tako ya zo inda nake ya tsaya dab da ni ta bayana. Yayin da yake ci gaba da kallo na ta cikin miro, a hankali ya saka hannuwansa kan kafaɗata, sai ya riƙa tafiya da shi ya zagayo da shi ta saman ƙirjina. A sannu ya riƙo bakin tawul ɗin da ke ɗaure akan ƙirjina ya kunce shi, ya saka yatsarsa ya ɗan ture shi ya zame ƙasa. A hankali ya ci gaba da tafiya da hannuwansa har ya sauke shi akan ababen ƙirjina. Wani numfashi ya sauke da sai da na jiyo sautin saukar numfashin. A sannu cikin wani iriyar salo yake sarrafa breast ɗina da hannuwansa. Baya na da kaina na manna shi sosai a jikinsa, duk da ma bayana ne a jikin nasa, amma ina jiyo ƙamshinsa mai sa na ji wani irin daɗi. Hakanan na rinka jin ƙamshinsa yana daina yana korar min warin maganin da nake ji a jikina. A hankali ya riƙa tafiya da hannuwansa ɗaya zuwa kan cikina, yayin da hannuwansa guda kuma ke kan breast ɗina. Tafin hannuwansa ya manna kan cikina sosai, wani numfashi ya sauke wanda ma ya fi na farko. A hankali ya riƙa shafa cikin yayin da ya sanya idanuwansa cikin nawa ta cikin miro ɗin.
A sannu ya rankwafo da kansa gefen wuyana ya manna min kyakkyawan sumba, sai sama da bakinsa ya kawo shi saitin kunninsa, hankali ya matso labbansa ya ce, "Menene faru ake ta ɓata fuskar?" Baki na tsumbura na ce, "Allah ya Salim, turarenka ya tafi da ni. Allah turarenka ya fi daɗi. Ka bani na ta shafa tun turarukanka, amma har yanzu ina jin warin maganin nan. Ni wallahi duk turaren da na shafa." Ido tsura wa lips ɗinsa kana a hankali ya lumshe idanuwansa tare da buɗe su lokaci guda, kana cikin yanayin nan nasa ya saki murmushi mai ƙara fuskarsa annuri ya ce, "Okay, to ina zuwa," ya faɗa tare da cire hannuwansa a jikina ya nufi ƙofa ya fita. Zuwa can sai gashi ɗauke da turare har kala guda uku masu tsadar gaske da ƙamshi na musamman. Sai dai dawowarsa na yanzu ya sauya shiga, yanzu singileti ne daga jiran wando a jikinsa. Miƙo min su yana faɗin, "To gashi nan, ki aje ki riƙa shafa su, idan ma na fita gobe zan kawo miki wasu ko?" Murmushi ne ina feshe turaruka a jikina ina mai jin daɗin ƙamshin su. Abun da ya so bani mamaki shine da ya asalin ya matsa a jikina ya koma bakin gado, sai na ji ƙamshin ya rage min daɗi sosai. Ido na na ɗan zuba mishi daga cikin miro da hannu ya fato ni. Na miƙe na zo inda yake, ina zama kusa da shi sai na ji ƙamshin ya dawo mini wani iri wanda nake so. Kwanciya ya gyara kan gado tare da janyo ni jikinsa ya manna blanket ɗin ya rufe mu duka. Washe gari bayan ya tafi masallaci ne ɗakin da inna take na koma, a can na yi sallah. Haka kawai nake jin tsoron zama ni kaɗai a ɗakina. Satin inna ɗaya ta koma kullum muna tare da ya Salim, ina cikin jikinsa. Yanzu na gama yarda da ba wai ƙamshin turarensa ke yi min daɗi ba, ƙamshin jikinsa ne ke yi min daɗi. In har ina jikinsa ba na jin warin magani da tashin zuciya da nake ji har sai na bar jikinsa. Shi ma da ya fahimci haka sai ya rage fita, yanzu kusan kullum muna tare da shi, ko a side ɗina ko a side ɗin shi. Yanzu ba na yin girki, mami ke girkawa ta sa direba ya kawo, kullum sau uku a rana ke kamin abinci. A ɓangaren Na'ima kuwa wani shiri take da ita kanta ta san ma'anar shi. Abin da zai baka mamaki, bata taɓa nuna cewa ta san da suke ba, inda shi ma gogon ma bai ma faɗa mata ba. Haka zalika bata nuna masa ta sani ba, bata kuma nuna wani abun da zai nuna cewa ta san da ciki a jikina ba. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, kwanaki suna ta shuɗewa. Yanzu watannin cikin nan guda 2 kenan. Nuna kulawa da tarairaya gun ya Salim ba a magana, saboda duk abin da ya kamata a ce ɗa namiji da ma ɗiya mace suna yi akan ciki, to shi ya haɗa duka ya ɗauke. Duk da kuwa irin yanayin rayuwarsa na rashin yin doguwar magana. Zaune muke a falo ina shan kunun nono da yau mami ta dama min shi cikin flask. Ina zaune a jikinsa a ƙasan kafet, ya miƙe ƙafafuwansa ya ware su ya sanya ni cikinsu. Ajiye kwaf ɗin kunun nan na ciki na ya cika, hamma ne jin bacci ya fara fisgata. Dan karkato da kansa ya leko fuskata hankali ya ce, "Tashi ki je ki kwanta, bari na je na yi wanka." Ka faɗa na maƙe na ce, "Ni dai kan tsoro nake ji, mu je tare." Ido ɗan tsura min da mamakin yawan tsoro da nake ji yanzu ya ce, "Okay, to tashi mu je." Yunƙurin miƙewa nake sai yayi saurin miƙewa ya riƙo kafaɗuna ya miƙar da ni tsaye, kana ya riƙo hannuwana muka nufi side ɗinsa. A bakin gado ya zaunar da ni, kana shi kuma ya shiga cikin bathroom. Bayan wasu mintuna ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Zuwa lokacin kam na ma kwanta don jin bacci sosai nake a idanuwana. Boxers da singlet ne saka ya haye gado ya janyo ni jikinsa. Lumshe idanuwa ne jin yadda yake aikin shafa ni da tsotsar sassan jikina da zafi-zafi, babu inda baya iya saka bakinsa a faɗin jikina duka. Hannunsa na riƙe jin yana cusa shi cikin pant ɗina. Cikin muryar jin bacci na ce, "Ya Salim, bacci nake ji. Ya Salim, ka ƙyale ni. Ya Salim, kar ka taɓa, bacci nake ji." A hankali cikin ɗan fisgar numfashi ya ce, "Yau kam ki taya ni hira, ko ba mai yawa ba, kin ji ko? Ki yi haƙuri." Fuska na marere ce, "Allah bacci fa nake ji sosai." Pant ɗin ya ɗan murza shi ƙasa tare da faɗin, "Ki daure ki ɗan ji jiƙan ɗan hirar da ban jima ba, ma jima zan yi ba, faɗan ƙanƙani zan yi." Shiru na yi ba don komai ba sai don yanzu kan ya rage ce min ma zai hirar tashi, tunda lokacin da aka sallamo ni a asibiti ya kai sati ma kafin ya ce in taya shi hira, tunda ma yayi sau ɗaya, sai da ma ya kuma kai wani satin ma kafin nan ya ƙara yi. Yanzu kuma satinsa 2 kenan, a cikin sati 2 ne ma bai fi sau uku ma ya kusance ni ba. Duk da ina ganin ɗimbin buƙatan hakan a idanuwansa, Amma yakan iya yin iya bakin ƙoƙarinsa wajen haƙura ya ƙyale ni. A cewarsa wai har yanzu ban warke ba, sai bayan watanni 2 nan gaba tukunna zan warke ya koma kamar da. Bayan komai ya lafa ne ya kai ni bayi muka yi wanka, ya dawo da ni muka kwanta. Nan take kuwa bacci da ke cike ta a idanuwa na ya sace ni. Da misalin ƙarfe 3 na dare ne na farka jin wani bala'in kishin ruwa, wuyana ya bushe ƙayau, ji nake tamkar ma in an zuba ruwan ba zan ƙoshi ba. A hankali na zare jikina a nashi na miƙe zaune ina haɗe min yau da ƙyar jin yadda wuyana ya bushe kan takaram. A hankali ya buɗe idanuwansa ya zuba min tare da faɗin, "Ya dai?" Na ce, "Kishin ruwa nake ji." "Ok," ya faɗa tare da miƙewa da ɗan sauri ya sauka gadon, inda nan ma daidai dai ya je madaidaicin firij ya aje nan gefen. Ya nufi ƙofa ya buɗe ya ciro gorar ruwa ya haɗa da kwaf ya dawo inda nake. Ya tsiyaye ruwan ya miƙa min. Da sauri na karɓa na kai baki na kurɓa ɗaya na biyu na ciro kofin na kalle shi kamar zan fasa kuka na ce, "Ya Salim, ba irin wannan ruwan ba." Da mamaki ya ce, "Wani iri to?" Raurau da idanu jin yadda kishin ruwa ke a zazzala ta gashi da na sa wannan ruwan a bakina sai na ji min wani ɗaci ɗaci, san ma ba irin sa nake jin kishin sha ba. Na ce, "Irin ruwan rijiya na gidan inna." Ido ya ɗan waro ya ce, "Ruwan rijiya kuma?" Ya yi tambayar da mamaki. Kai na gyaɗa, numfashi ya sauke tare da zuba min idanuwa sosai. Ni dai fuskan nan na marerece kamar zan yi kuka. Duban agogo ya kalli ƙarfe 3:17 AM. Sai ya mai da kallonsa a gare ni kana ya ce, "Sha wannan ɗin, idan gari ya waye sai a kawo miki na rijiyar ko?" Da sauri na girgiza kai. Allah, wannan ruwan da ɗaci. Na yi maganar hawaye yana sauka a idanuwa na don ma ba shakka ina jin muguwar kishi. Shiru yayi yana nazarinta inda zai ma samo ruwan rijiya a eriyan unguwar tasu. Sauka yayi a gadon ya ɗau jallabiyar sai ya zura ya dube ni yana faɗin, "Ya isa, bari a samo miki." Kai na gyaɗa ina bin sa da kallo har ya fita. Yana fita bakin gate ya nufa ya ƙwanƙwasa ƙofar, mai gadi ya buɗe. Ko da ya fito mai gadi ya sha mamakin ganin sa cikin tsakiyar daren nan. Ya dube shi da kyau ba fargaba ya ce, "Ranka shi daɗe, lafiya kuwa?" Ya Salim ya ce, "Lafiya, a ina ma zan samu ruwan rijiya yanzu?" Ido mai gadi ya zaro tare da dafe kirje ce, "Ruwan rijiya a unguwar nan kuwa? Gaskiya kan da kamar waya, sai dai in a wajen unguwar nan, ta can wani unguwa za a iya samu. Ranka shi daɗe, kuma har yanzu ko an fita ma da wuya a samu, saboda duk gidan da za a je yanzu kan ma ba za a same shi a buɗe ba. Ka duba lokaci ko yanzu ga." Ɗan gajeren tsaki Salim ɗin ya ja ya juya ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga wayarsa ya lalubi lambar mami ya danna kira tare da nufar parking space. Har sai da wayar ta kusa tsinkewa kafin naka ɗaga cikin muryar bacci ya haɗe da fargabar ganin ya kira ta cikin wannan tsawon daren. Hankali tashi ta ce, "Salim, me ke faruwa?" Motar ya buɗe ya shiga ya zauna kana ya ce, "Mami wai tana jin kishi kuma wai ruwan rijiya za ta sha." Numfashi mami ta sauke da jin akasin abun da take zato ta ce, "To Salim, a nema mata mana, ba a san masu lalura irin nata su buƙaci ba su rasa." "Ai mami, a unguwar nan kan ma ba za a sami ruwan da take so ɗin ba." Ta ce, "Eh ƙwarai, ba za a samu ba kam. To bari dai na yi wa abun ku magana. Akwai wani gida a ta can ƙarshen layinmu, na ga gidan akwai rijiya, tun da dai lalura ne sai a je a roƙe su ko?" Ya ce, "Ba za su ba da kyauta ba su in ma ba za su ba da kyauta ba su faɗi ko da nawa ne ma a biya su, gani nan zuwa." Dariya mami ta ce, "Kai haba, ba za su faɗa ba ma, bari ma na samu abun naku." Kamar yadda ma ta faɗa ɗin ta nufi ɗakin Abu ta sanar masa, tare suka fita a cikin daren nan suka nufi gate. Ko da baba mai gadi ya fita ya ji uzurinsu, Allah ya sa a taki sa'a baba mai gadin ɗin yana ta ko da mai suka fito baba mai gadi ya ji uzurinsu, Allah ya sa ma an taki sa'a baba mai gadi yana da namban mai gidan da ta sanar ɗin. Akwai wani harkar da suka yi kwanakin baya. Nan Abu ya kira shi ya gabatar masa da kansa, sannan ya yi masa bayanin abin da yake buƙata. A ɓangaren mutumin kuwa, wato Malam Shehu, da jin Abu ne ke kiran nasa da neman wani abu a gare shi sai ya ji daɗi, don kuwa ya san Alhaji Idris ɗan unguwansa Alhaji ɗan anguwan su Alhaji Shu'aibu ne, mutane na gari ma mutum ne shi na gari mai son taimakon al'umma da sada zumunci tsakankanin makwabta, duk da tsakanin gidansa da nasu da ɗan rata, amma alkhairansu yana isar masa. Ya ce babu damuwa su zo, akwai ruwa ko duk ma rijiyar za su ɗiba su zo su ɗiba. Ko da su Abu ma suka isa gidan suka samu ma har ya sa yaran shi sun cika Jarakuna manya guda biyu da ruwa. Suka yi ta yi masa godiya, don ma haka ko da Salim ya iso unguwar, mami ma ta yi masa kwatancen gidan ya ƙarasa. Shi ma ya yi masa godiya. Yara Malam Shehu su suka kwashi jarakunan nan suka saka a bayan motarsa, ya yi musu sallama ya tafi bayan ya bai wa Malam Shehu kyautar ₦50,000. Nan su Abba ma suka masa godiya. Tun fitarsa ban iya kwanciya ba, ina nan zaune duk tsoro ya gama cika ni. Motsi na ji a falo da kuma magana sama-sama, nan take jikina ya kama rawa na jin tsoro. Ta babbar magana. A kun dai san cewar su lalurar masu ciki, ku mata ko kuka fi ni sani, ni dai ina ji wani lokacin ma haka kawai sai ku ji an ce ba zan dai yi magana ba saboda akwai babata da bata daina haihuwa ba, wallahi tallahi kuma za ta iya cewa da ita take yi kuma za ta tara bibiya na. Dama dama ku yayuna ba zan ji sauran ku ba, ko da ma kun yi magana ma ba zai dame ni ba, saboda ba wani sauran ku nake ji can ba, amma ita kan uwa ce, ba yadda za in yi wa in faɗi magana ta ji, in yi shiru kawai. Saboda haka al'ummar jihar Sokoto Najeriya, a mai da tsohuwa yarinya Hajiya Habiba mai kayan mata, mai kayan gasa can gyaran can ciki ciki fa, ba ku je kuka nemi naku ba domin dacewa. Ha yara ta ta ta, yanzu labari ya sauya muku, wallahi tallahi in oga ya ji cikin nan ba abin nan ɗin nan. Kun san cewa ita miya fa in dai ta ji magi ko babu gishiri fa lafiya laune fa, amma kan in dai ba magi wallahi ko an sa gishiri ba zai ciwu ba. Saboda haka ai ƙoƙari a garzaya a tinkari Hajiya mai da tsohuwa yarinya, sai ki ga shekarun ki 70 amma kina neman ki fi mai shekara 19 abin nan ɗin. Saboda haka don haka ni dai zan ce muku na gama iya aiki na, ya kamata ku tinkare ta domin jin maganin matsalar ku. Saboda haka mutanen Sokoto tana na a garin Sokoto, mutanen Nijar tana na a garin Sokoto, mutanen Najeriya duka tana na a garin Sokoto, har ma ku da waɗanda ba kwanan ba inda ba ta iya tura muku saƙonku. Amma fa tsakaninku ni ba zan iya cewa wani irin saƙo ba ne, da irin abin da ke damun ki zaki mata bayani da kuma irin buƙatar da kike buƙata a biya miki shi. Yawwa fatan kun fahimce ni, kuma na ba ku layinta a farko aiko, to yanzu kan ba sai na kara ba ku layinta ba, ni dai na faɗa muku ne. Yawwa, ni ma yanzu haka da na je Sokoto za ta bani saraba, ban ce kowa ya karɓa min layin laida ba. Don haka mutanen Sokoto a nan zan ƙyale ku, sai mu haɗu da ku wata rana a wani labarin. Don yanzu kan zan wuce jihar Kebbi. Kebbi ma sun yi kira, mutanen Yawuri, mutanen Argungun, mutanen Hayaratata, jihar Kebbin Najeriya, ga ni gare ku, ina nan ina zuwa, ina muku sallama irin ta addinin Islama. Sai mun haɗa da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Sunana Abubakar Saddiq Namiji Wan.